Allah ramma ranar da ƴan uwan Annabi Yusuf suka kama Yusuf za su kai shi rijiya. Yusuf na kuka, yana ƙarami, bai da ƙarfin da zai ƙwace, ya shiga cikin damuwa, kuma gashi bai mallaki ƙarfin da zai iya kwata kansa ba, ba shi da mafita. Amma Allah sai ya ba da labarin wahayin da muka yi ma Yusufa, muka ce da shi:
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Sai da Allah ya gaya ma Annabi Yusufa, ya ce lokacin da suka tafi da shi suka gama mitin, mu kashe shi, suka ce a, suka ce kar mu kashe shi, za mu damu. To mu jefa shi a rijiya, suka ce mu jefa shi a rijiya. Lokacin da ya tabbata za mu su jefa shi a rijiyar, ya shiga cikin damuwa. Allah ya ce wa auhayna ilai, sai muka yi wahayi zuwa gare shi. Lalle cewar zaka ba su labarin wannan abin da suka kulla maka wata rana, wallahi sai sun ji kunya. Ba wanda bai nadama a cikin su ba. Kai ma in kai haƙuri, daga cikin jarabawa da Allah ke wa mutum akwai jarabawa da fitinanin ƴan uwa. Wani ɗan uwanka ne, gwanda ka fita waje ka nemi wani abokin ku yi mu'amala da shi da kai mu'amala da ɗan uwanka, saboda bai da kirki, kuma Allah ya aje ka, kuma ba za ka iya canza shi ba. Kuma ko baka magana, in ka samu abin arziki sai an tare shi an maka murna. Kuma ko ba kwa magana, in ya mutu sai an maka ta'aziyya. Kuma ko ba kuma kana iya haihuwar ƴaƴanka kaf, ka rasa wanda ya kama da shi a cikin matan da ka aura, ba za ka samu wanda ya kama da ɗan ƴaƴanka kamar wannan ɗan uwan naka da kai kama da shi ba, kuma ba shi da kirki. Sai da suka zo gaban Annabi Yusuf suka yi kuka, suka damu, suka tuba, suka gaya masa. Annabi Yusuf ya ce ku yi haƙuri, yau ba ku da wani abin zargi, ai ni na riga na.